Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da update akan mutanen da suka yi KYC, KYC ɗinsu yana under review, da kuma waɗanda ba su ma yi KYC ba, KYC ɗinsu ya ƙi. Yauwa, na yi bidiyo ma kwanaki akan issue na KYC waɗanda suke under review. To na zo in maku full bidiyo dangane da waɗanda suka yi KYC da waɗanda ma ba su yi ba. Idan yau ne farin shigowa ka wannan tasha, ina neman alfarma, ga alamar subscribe nan daga ƙasa, ka daure ka danna mun. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ga like nan, ka daure ka danna mun. Da farko za mu je mu fara duba mu ga stage ɗin da muke a ɓangaren KYC. Za mu taɓa wa'innan ƴan layukan guda uku kamar yadda aka saba. Daga ƙasa ga inda aka rubuta KYC port nan, za mu shiga kamar yadda kuke gani. Bayan mun shiga nan, abin da za mu yi nan shine ga inda aka ce view document nan gurin, nan ne za mu ga mun ma yi KYC ɗin ko ba mu yi ba. Nan gurin, sorry, nan. Yawwa, za mu shiga. Yawwa, idan mun yi KYC, abin da zai rubuta mana under review. Zan fara muku bayani dangane da waɗanda suke under review. In dai ka san bidiyon, in dai ka san KYC ɗinka yana under review, to ka je ka duba, saboda akwai waɗanda akwai gyara a KYC ɗinsu, sun maida masu KYC baya, dole sai sun je sun yi gyara. Akwai wanda ID card nasu ne ba clear, akwai waɗanda akwai abin da ba su sa ba, to sun dawo da su baya. Idan ka san cewa kana under review, to ka je ka duba in akwai edit a cikin document naka, shikenan. In kuma babu edit, shikenan, ruwa ta sha. Wannan kenan. Idan under review kawai suka rubuta ma, to baka da damuwa. Amma akwai waɗanda aka maido masu KYC ɗinsu, sai sun je sun yi gyara. Wannan kenan. Sai kuma mutane na biyu waɗanda ba su yi KYC ba, zan karanta muku requirement wanda za ku bi, ko in ce wanda suka yi magana a kai yanda za ku yi KYC ga wanda bai KYC ba. Yawwa, abu na farko, akwai abin da ake ce ma requirement, kamar abin da suke buƙata haka. Na farko shine clear and legible. Suna magana ka tabbata ko kuma ka natsu ko kuma ka tsaya ka kalla da kyau ko kuma dai ka ɗau haske. Zan muku bayanin shi da Hausa. Ga dai na dai clear, ma'ana kamar suna magana ne akan, yawwa, suna magana ne kamar akan ka karanta shi da kyau ko kuma ka natsu wajen cike wannan abubuwan. Requirement na farko. Requirement kuma na biyu shine suka ce not expire, ya kasance ID card naka, ma'ana document naka, ba bai yi expire ba ko kuma ba mai expire ba ne ba. Wannan kenan. Sai kuma sai abu na gaba, suna magana akan government issue. Shi kuma wannan government issue ɗin ya kasance ID card ɗin da za ka yi amfani da shi na gwamnati, like ba za a ce za a sa irin ID card irin na mai gadi ba ko ID card na wani ƙungiya ko wani abu. Abin da suke magana nan shine government ID card like national ID card, driver license, irin su international passport, irin su idan kamar kana da temporary ID card kamar school ID card haka. Tunda kun ga ai kamar government ne shi ma, to shi kuma shine ake sa ma other ID card wajen cikewa. Wannan kenan. Sai kuma abin da suka ce match, kamar matching your profile information, ma'ana wajen cike information ɗinka, ya kasance information ɗinka da za ka rubuta shine na jikin ID card ɗin. Kun gane, kamar a jikin ID card ɗin kana Ibrahim wane, to a nan ma wajen rubutawa, wajen rubuta KYC, wajen cike KYC ɗin, ya kasance Ibrahim wane ɗin nan za ka rubuta. Wannan kenan. Sai kuma document tips. Abin da suke magana akan document tips, kamar shawara haka akan yanda za ka yi, ko kuma shawara akan yanda za ka yi KYC ɗin. Abu na farko suka ce ensure good lighting when taking photos. Ya kasance inda za ka yi wannan KYC ɗin gurin yana da haske, yana da haske mai kyau haka.
Kafin wajen ɗaukar hoton ID card ko na fuskar ka. Wannan kenan. Sai inda suka ce "Place document on flat dark or surface" ɗin nan, suna magana akan a inda zaka ɗora ID card ɗinka ya kasance akan kamar benci ne ko wani guri flat haka mai ɗan kyau, wanda ƙasan shi ya zamana background na baƙi, kamar kan benci ko wani abu, ya zamana dai ƙasan akwai wani ko ɗan ƙyalle ko wani abu mai siffar baƙi. Wannan kenan. Sai abu na uku shine a wannan a document tips ɗin nan na uku, wannan avoid ɗin nan, avoid shadow and menene, bara in cire, avoid shadow and glare on the document. Ya kasance a inda za ka yi hoton ba wani shadow, ba wata inuwa, ma'ana ba inda wata inuwa ko ta fuskar ka ka ɗan duƙo da kai ko inuwa ta bishiya ko wani haka dai, ya kasance haka za ka yi hoton. Sai kuma abu na ƙarshe shine keep all corner visibility in the frame. Suka ce ya kasance kowace kwana ta fito, kamar irin ID card ɗin, kun ga ai four angle ne, ya kasance kowace kwana a jikin ID card ɗin ta fita. Wannan kenan. To idan kai haka za su iya ansa KYC naka. Sannan idan ka gwada ka ga KYC ɗinka ba a ansa ba, to abin da za ka yi shine ka yi haƙuri, akwai technical issue nasu na network wanda ba daga kai ba ne ba, daga su ne. Sai a kula da kyau. Idan ka gwada ka ga sun ƙi ansa, ko wajen tracker ID ko wajen ɗora ID card ɗin wanda suke sa "front image not required" da sauransu, to wani zubin technical issue ne, network ɗin, daga su ne, ba wai daga kai ba. Ina fatan kun gane, daga su ne. In dai ka ga irin wannan, ka gwada ka gwada ya ƙi ansa, to daga su ne, sai ka ɗan yi haƙuri na ɗan wani lokaci, sai ka ƙara gwada. Sannan ga mai tambaya ya je ya searching ɗin Aminu Technology a Facebook, sai mun magana a can kamar yadda kuke gani. Ga yanan sunan, sai ka je kai searching. Idan kai searching sai ka yi mun tambaya a can saboda yanayin dokoki na nan gurin. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.